An fara Bitcoin staking, BTC staking akan Core blockchain, wanda shine irinsa na farko a tarihin duniya ko a tarihin cryptocurrency, a tarihin Bitcoin. Ba a taɓa yin Bitcoin staking a duniya ba kaf wanda non-custodial staking kamar wannan a karan farko kenan. Don haka wannan wani sauyi ne da ya zo ma duniya, kuma sabuwar tafiya ce aka buɗe ƙofarta. An buɗe ƙofar sabuwar tafiya ce wanda Allah kaɗai ya san me zai biyo bayan wannan ƙofa da aka buɗe. Kuma alkhairin da ke cikinta da ikon Allah suna nan da yawan gaske. To, a Bitcoin staking da aka fara shi a yau akan Core wani revolution ne ko kuma wani sauyi ne da aka samu akan tafiyar Bitcoin da kuma shi kansa Core blockchain. Bitcoin dai kamar yadda muka sani shine cryptocurrency na farko a duniya. Shine cryptocurrency da ya fara yin nasara akan blockchain, kuma tun daga 2009 da ya fara aiki har zuwa yanzu Bitcoin bai samu wata matsala ba, kuma duk abin da yake biyowa baya na ƙalubale, na challenge, Bitcoin yana scaling ɗinsu. To sai dai shi Bitcoin a yadda aka yi shi, an yi shi da consensus mechanism ne da suke kira da proof of work, ma'ana yadda ake tantance transaction, ake gyara transaction, ake dubawa da creating blocks da ake zuba transaction a cikin akan Bitcoin blockchain, suna amfani da wani salo ne da ake kira POW ko kuma proof of work. Proof of work shi ake amfani da shi. To wannan ya sa tsarin yadda aka yi Bitcoin blockchain ɗinsa da yadda ake mining block of transaction da validating da creating new blocks akan Bitcoin blockchain, to ya sabbaba ba a iya yin komai da Bitcoin sai dai holding, sai dai a saya a ajiye kawai. Dama Satoshi Nakamoto ya ce ya yi Bitcoin ne don ya zama hanya ce da ake transaction, peer to peer transaction, electronic transaction. Shine abin da ya rubuta a cikin Bitcoin white paper mai shafi 9 wanda ya sake shi a 2009 kafin ya ɓace daga cikin mutane, daga zahirin mutane a 2010. So shi Bitcoin a yadda aka yi shi, yadda za ka fahimci wannan sauyin da aka kawo akan Core blockchain, akan da aka zo da wannan Bitcoin staking, yadda za ka fahimci wannan abun shine idan ka ɗauki shi Bitcoin, duk wanda yake da Bitcoin ba abin da yake iya yi da shi sai dai ya saya ya ajiye kawai. Ka saya ka ajiye shine kawai abin da za ka yi. Yanzu idan ka sayi Core, za ka iya jujjuya shi ya zama productive asset. Dama productive asset ne. An ce productive asset shine wata kadara ce, wani kaya ne wanda za ka iya juya shi ka samar da wasu abubuwa na amfani ma kanka da shi. Misali ko kuma mu ce BNB, za ka iya ɗaukan BNB ka yi staking ɗinsa. Za ka iya ɗaukan Ethereum ka yi staking ɗinsa kuma ka rinka samun reward. Abun nufi ka riƙa samun ƙarin kuɗaɗen shiga. Ma'ana yanzu misali kana so ka ajiye Ethereum, ba za ka taɓa shi ba sai nan da shekara 5 kake fatan haka. To madadin ka saye shi ka ajiye akan exchange kaɗai, iya ajiyewa kawai ka yi, to ka ɗauki wannan Ethereum ɗin ka je ka yi staking ɗinsa. Idan ka yi staking ɗinsa, duk rana, duk sati, duk wata, duk shekara ana baka reward, kana samun ƙarin kuɗi, kana samun kuɗaɗen shiga. Batun yaya wannan abun yake aiki mun riga mun yi bayani a baya. Kada wani ya ce wai kuɗi ne ake ɗauka a ajiye ba tare da ka yi aikin komai ba, ba tare da kuɗin sun yi aikin komai ba, kawai a rinƙa baka kuɗi. Wannan mun riga mun wuce wannan bayanin. Wanda yake sauraron wannan bayanin a yanzu tunaninsa zai iya tafiya zuwa wanda ya fara sauraron bayanan waɗannan abubuwan a karan farko a yanzu zai fara tunanin, a to wannan kamar overdraft na banki kenan. Ka je ka ajiye kuɗi ana baka kuɗi, wannan interest kenan, wannan riba ne Allah ya hana. To ba wannan ake magana ba. Mun riga mun wuce waɗannan bayanan a baya. So Madadin ka je ka sayi Bitcoin, Ethereum ka ajiye shi, baka samun komai, to sai ka ɗauke shi ka je ka yi staking ɗinsa o validator. Idan ka yi staking ɗinsa a cikin pool ɗin validator, duk rana, 24 hours, duk sati, duk wata, duk shekara, akwai abin da za ka dinga samu. Kaga kana holding Ethereum kuma kana samun reward da shi. To shi Bitcoin ba a iyawa. Za ka iya yi da Solana, za ka iya yi da BNB, za ka iya yi da Core, za ka iya yi da token ga su nan da yawa waɗanda suke kan proof of stake ko kuma consensus mechanism da yake kama da proof of stake, kamar irin su DPoS, delegated proof of stake, irin su proof of history, irin su proof of authority, irin su menene kuwa, masu nan dai consensus mechanism suna nan da yawa a duniya. Wasu ma ba a yi implementing ɗinsu ba har yanzu, suna nan a rubuce ne kawai, in theories suke, har yanzu ba a kai ga implementing ɗinsu practically ba. Amma ana nan ana ta creating blockchains a duniya waɗanda waɗannan theories ɗin za a mayar da su into practice, a yi su a zahirance, a aikace. Kamar yadda a da ake ganin to proof of history yana nan a rubuce ne kawai, ya za a yi implementing ɗinsa? Suwa za su yi implementing proof of history? Daga baya aka zo aka kawo me? Aka kawo Solana, suka yi practicalizing ɗinsa. So waɗanda suke da Bitcoin, suke da Ethereum, suna samun kuɗi da Ethereum ɗinsu, suna staking ɗinsa. Wanda suke da Bitcoin, wanda suke da Core, wanda suke da BNB, wanda suke da haka dai, ga nan coin ba za su kirgu ba a duniya, ba za su kirgu ba, da yawa suna samun kuɗaɗe da su. To su waɗanda suke da Bitcoin ba abin da suke iya da Bitcoin sai dai holding, sai dai su yi holding, su riƙe kawai, shine abin da suke iya yi. In ya tashi sun yi riba, in ya faɗi sun faɗi, iya abin kenan fa. To sai masu Core suka ce a'a, Bitcoin shine the most secured blockchain a duniya, shine blockchain da yake da decentralization da ya fi kowanne a duniya, shine blockchain da yake da security a duniya. Ya ɗauki waɗannan abubuwa guda biyu mafi inganci, shine decentralization and security. To Bitcoin yana da wannan. Kowa kuma yana son inda zai kai kuɗinsa ya zama akwai tsaro, akwai aminci, ba centralization element a wajen, akwai security kuma akwai decentralization. To duk masu kuɗin duniya suna son waɗannan abubuwa guda biyu, ko da babu scalability, ko da ba blockchain ɗin baya da sauri. Shi yasa zaka ga kullum masu kuɗi ba su da wani wurin da suke, ba su da wani abun da suke saya sai Bitcoin. Kai zaka ce to ai Bitcoin yayi tsada, Bitcoin yayi kaza. Ba wannan suke kallo ba, suna kallon security and decentralization. Security, tsaro na ƙarfin Bitcoin blockchain, da kuma irin decentralization da ke cikinsa, ba centralization a Bitcoin. Yanzu Vitalik Buterin, kuna gani irin jawaban da ya dinga yi a Hong Kong, yake wasu kawo matsalolin da Ethereum yake da shi. Yake da Ethereum, shine jagoran Ethereum a duniya, amma yazo yana solving, yana bayyana yadda abun yake masa ciwo, yake damunsa, yake ta samo, yana ta kashe miliyoyin kuɗaɗe don ganin centralization element da yake cikin Ethereum an kakkawar da su. Yana yin abin da zai iya kawai. Ƙarshe dole sai dai a wani project ɗin a duniya. Allah ya samu dace. So su masu Bitcoin, Bitcoin an fi zuba kuɗi a duniya a cikinsa. To amma wannan kuɗin ba a iya juya su, it's not a productive asset. Shi BTC kenan, Bitcoin is not a productive asset. Ga kuɗi, masu kuɗi suna da shi, amma kuma ba sa iya juya shi. To shine masu Core suka ce to yanzu mu mun zo da wata fasaha da za ku kawo Bitcoin ɗinku ku yi staking. Idan kun yi staking, in return kuma me za ku samu? Za a rinka ba ku Core tokens. Wannan Core ɗin da kana ta ganin ba za ka iya saya ba, ya kai $2, ya kai $4, ya kai, ya yi tsada, ba za ka iya saya ba. To su masu Bitcoin ana ce su zo su yi staking ɗinsa. In sun yi staking, in reward za a ba su wannan Core ɗin da kai kake gani yanzu ya fara maka tsada. Ko bai yi tsada ba, ko yana da mugun arha a yanzu, arhan ya yi yawa ma compared to abin da aka tanada ma ko zai zo nan gaba. Allah ya sa mu dace. To sai suka ce to eh, to mun yadda za mu yi staking Bitcoin ɗinmu, to amma gaskiya Mu ba za mu iya zuwa wani validator mu bashi Bitcoin ɗin ba, za mu iya compromising wallet ɗinmu ba. Gaskiya ba za mu yi compromising wallet ɗin ba. Masu Core suka ce babu matsala, mun samar da tsari na staking da ba sai kun yi compromising wallet ɗinku, ma'ana ba sai kun ba da private key ɗinku ba, ba kuma sai Bitcoin ɗin ya bar kan Bitcoin blockchain ba. Yana nan a wallet ɗinku, yana nan kuma akan wannan ɗinku, yana nan akan blockchain na Bitcoin za ku yi staking ɗinsa. Wonderful, irinsa na farko a duniya kenan. To sai tunanin cewa to ai kafin mu yi staking sai mun yi wrapping ɗinsa, sai an yi wrapping ɗinsa. Suka ce a ba sai an yi wrapping ɗinsa ba, still mun zo da wata fasahan da ba ku buƙatan wannan. Shi yasa ko da za ka ga wani wuri ana iya staking Bitcoin, wani blockchain a duniya, to wrapping ake yi. Sai an yi wrapping Bitcoin ɗin, sai an masa kaza, an masa kwaskwarima, sannan kuma za a iya sacrificing wallet ɗin kafin a iya wannan me, kafin a iya staking ɗinsa. In return kuma sai a rinka samun wani abu. Amma ko wane mutum shi kaɗai ne irinsa yanzu a duniya, ba a san nan gaba ba za a iya yin wani irinsa ko sama da shi ko ƙasa da shi, amma irinsa ɗaya ne yanzu. Za ka yi staking direct Bitcoin ɗinka daga kan Core blockchain, daga kan blockchain ɗinka na Bitcoin ɗin da baka so ka bar shi saboda security da decentralization. To ka riƙe kayanka a kai ɗin, kuma ka zo kan Core ka yi staking wa validator, sannan in return kuma ka rinka samun Core. So yanzu abin da ya juyo kenan. So don haka kun ga an fara mayar da Bitcoin ya zama mai, ya zama productive asset. Da shi ɗin za a samu kuɗi, sannan kuɗaɗen kuma za a juya su kuma in return su koma cikin Bitcoin ɗin, su koma cikin Core, su koma cikin Bitcoin, su koma cikin Core. Sannan kuma Bitcoin yana da wata matsala guda ɗaya. Matsalansa shine scalability. Baya da scalability, baya da gudu, baya da sauri, baya da sauri, yana da saiɓi. Yana validating transaction guda huɗu ne fa ko zuwa shida a duk second ɗaya. A duk second ɗaya Bitcoin yana validating yana abin nan, approving transaction. TPS ɗinsa 7.5 ne ko 7 per second. Duk second ɗaya fa transaction nawa? Transaction bakwai ya Bitcoin yake yi. Ethereum ne yanzu da Ethereum V2 version 2 ɗinsa yake iya yin 17 a wannan transaction per second. Wannan gargajiya ne, wannan saiɓin an riga an wuce wannan wajen a duniya. Yanzu a duniya akwai irin su Ton blockchain, akwai su Ton blockchain na Telegram dai wannan da muke magana, Ton da kake ji, yana iya validating transaction guda 700,000 a second ɗaya, kyaftawan ido ɗaya. Wannan mun yi bayani, mun yi voice a kai da sauransu. In kana mamakin haka, kana ganin ba zai yi ba, a wane mutum, zai yiwu, ya ma yiwu kuma yana yiwa. A second ɗaya, kyaftawan ido, zai validating transaction guda 700,000 a duk second ɗaya. Kar ka yi mamaki, Allah ya faɗi abin da ya fi wannan a Ƙur'ani. Tashin kiyama kaf da hisabi wa mutane kaf, a cikin sura ta 16, Suratul Nahli, Allah ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Au malamai suka ce wa huwa aqrab. Ka duba gadon na Bilkis da Annabi Suleiman ya ce a je a ɗauko. A cikin Suratun Namli Allah ya ba da labarin, sura ta 27 ko 28, Annabi Suleiman ya ce a je a ɗauko masa gadon mulkin na Bilkisu, kilomita 2,100 da wani abu daga inda Annabi Suleiman yake zuwa Yemen inda Bilkisu take, kilomita 2,000. Amma wani ya ce zai je zai yi tafiyan kilomita sama da 2,000 a cikin awa bai wuce awa 3 ba. Annabi Suleiman ya ce ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Yace kafin ka tashi daga ofis, yana fitowa daga safe zuwa azahar ko la'asar ya tashi, awa 6 zuwa 7, ya ce zai je wannan tafiyan kilomita 2,000 yana so zai yi a awa 5 6. Annabi Suleiman ya ce a'a, Ina son wanda ya fi ka sauri. Ko kuma wani ne ya ce, "Kai, wannan kai kana da saiɓi, za ka ɓata lokaci ai." Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, sai wani wanda a wajensa akwai ilimin littafi sai ya ce, "Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka." Ni zan je in zo maka da gadon mulkin ta kafin ka kyafta ido, kyafta ido, kafin ya kyafta ido an je an zo da gadon. To kaga wannan wane blockchain? Ga sanan nan misalan suna nan da yawa a cikin Alkur'ani, suna nan da yawa, irin su ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Wannan mun yi bayanai sosai watannin baya akan wannan. Allah ya samu dace. So wannan BTC staking ɗin da aka fara shi akan Core, mutane su zuba ido kawai su ga ikon Allah, abin da zai biyo baya. Sannan yanzu duk wani abu yanzu ka sannan abu na ƙarshe, na yi magana akan scalability ne dama na zarce na shiga wani abu daban. Abu na ƙarshe guda biyu da zan ambata, a yi haƙuri voice ɗin ya yi tsawo, shine na farko shine shi Bitcoin yana da ƙarancin scalability, baya da sauri, baya da gudu, baya da hanzari, transaction 7 duk second ɗaya. To shi Core ya zo ya taimaka wa Bitcoin scalability ɗinsa ya ƙaru. Kamar yadda in kana so ka yi amfani da Ethereum saboda sauƙin gas fee, kuma kana ga Ethereum baya da gudu, baya da sauri, to sai ka yi amfani da Arbitrum, Arbitrum 1. In ka yi amfani da Arbitrum kawai kaman ka hau Ethereum ka yi amfani da shi ne. Kaman ka hau Ethereum ka yi amfani da shi ne. Saboda ya ɗauki decentralization na Ethereum, kuma ya ɗauki security na Ethereum. To sai dai kuma ya zo da ƙari na scalability wanda shi Ethereum baya da shi, shi Arbitrum 1 kenan. So haka shi ma Core ya ɗauki decentralization na Bitcoin, ya ɗauki security na Bitcoin, to ya zo kuma da ƙari wa Bitcoin na scalability, ya taimaka wa Bitcoin wajen gudu da sauri. Sannan shi Core shi ne blockchain ƙwaya ɗaya da is compatible with Bitcoin. Babu wani blockchain yanzu a duniya is aligned with Bitcoin and is the most compatible blockchain da Bitcoin kaman Core, babu irinsa a yanzu. Sannan kuka kalli Bitcoin ya ɗauki wasu, Core ya ɗauki wasu abubuwa guda uku. Na farko, ya yi solving blockchain trilemma. Blockchain trilemma mun sha magana akan wannan. Blockchain trilemma, a samu blockchain ya haɗa security, decentralization da kuma scalability a lokaci ɗaya ba tare da ya yi compromising ƙafa guda ɗaya ba. Dama kowane blockchain yana da ƙafafu guda uku. To dole ya ɗauki ƙafafu guda biyu ya bar ɗaya. To an yi an yi a duniya a samo solving ya za a yi a samu blockchain ɗin da zai tafi da ƙafafun shi duka uku. Ya zama yana da security, yana da decentralization, sannan yana da scalability. To an yi an yi, wasu sun yi iya ƙoƙarinsu ta hanyoyi da dama. An yi kafin Core, to amma Core ya zo da approach wanda kwanaki mun yi magana akan wannan. Ya zo da approach wanda project da dama ba su abin nan ba, ba su zo da irinsa ba. Na farko kenan. So Core sun yi solving blockchain trilemma da ana ta ganin ba zai yi ba. Sun yi amfani da manya-manyan developers, manyan masana, sun yi amfani da academic research a ƙasashen duniya da dama. Sun yi amfani da jami'o'i da masana dai daga ƙasashe daban-daban na duniya. Sannan na farko kenan. Sannan abu na biyu, Core is compatible with Bitcoin and is compatible with Ethereum. So in kana so ka ga blockchain ɗin da is compatible with Bitcoin and also with Ethereum, shine sai ka ɗauki Core. Shi kaɗai ne yake da wannan a duniya. Za ka iya ce to akwai wasu blockchain ɗin da suna da irin wannan. To amma ka je ka duba consensus mechanism ɗinsu. Ka je ka dubi consensus mechanism ɗinsu. Shi na Core za ga consensus mechanism ɗin shi Satoshi Plus consensus suke amfani da shi. Wanda shi Satoshi Plus ya haɗa abubuwa ne guda biyu. Ya haɗa PDPOW, ya kuma haɗa DPoS. Ma'ana delegated proof of work da kuma delegated proof of stake. Sannan ya yi harmonizing waɗannan scalability, decentralization and security gaba ɗaya yake aiki da su. That is blockchain trilemma.
So kun ga wannan gaskiya ya Core daban ne. So yanzu nan gaba idan aka zo ana so a gina abubuwa, a gina wannan lending protocols, a gina wannan, a gina manya-manyan DEX, a gina manya-manyan blockchain, ana so a gina manya-manyan tokens masu ƙarfi, masu kyau, wanda ana ga kuɗaɗe za su haura ta kansu. To dole a nemi ina ne yake is compatible with Bitcoin, is compatible with Ethereum, sannan kuma ga scalability, ga security da decentralization na Bitcoin, sannan ga scalability, ga kuma compatibility na Ethereum. To wannan sai dai Core. To nan ne za ka ga duniya ta raja kuma ta dawo. Amma yanzu ba kowa ne fahimci wannan abun ba. Wallahi lokacin da Core ya tsinke ya ƙwace, da mutane ba za su iya karɓo shi ba, ba za su iya, sai dai su ɗale a haka, ba za su iya hawa su a tafi da su ba. Shi yasa muke ta cewa mutane su saya, su saya, su saya, su ajiye, su ajiye kawai. Ka yi fatan Allah ya raya ka shekaru masu yawa kuma ka amfana da wannan abu. Amma wallahi yanda muke gaya wa mutane abubuwan, mutane za su zo su gani a zahiri, insha Allah, insha Allah. Allah Ta'ala ya samu dace. Wannan na farko kenan. Akwai bayanai dai da za su zo akan shi kan shi. To wani benefit ya za a yi mutane waɗanda su ba sa da Bitcoin su iya samun amfani akan shi wannan tsari da Core suka zo da shi? So amma insha Allah a bayani na gaba za mu zo da shi. Allah ya samu dace.